Wani ɗan wasan barkwanci ya manne leɓɓansa biyu yayin da yake bidiyon kai tsaye domin ƙayatar da masu bibiyansa a shafukan sada zumunta.
Ban taɓa sanin illan abun ba sai da na zo na daina.
Shaye-shayen ba mai ɓullewa ba ne.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shafi na Hausa Content Creator, inda muke kawo muku labaru da rahotanni da kuma abin da ya shafi al'amuran yau da kullum. Yau shirin namu zai fara ne daga karamar hukumar Kaduna ta Arewa, inda wata ƙungiyar matasa mai suna Kaduna Youth Enlightenment Initiative Forum ta shirya wani taro domin wayar da kan matasa akan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Yawaitar shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa na ƙara zama babban barazana ga makomar al'umma, lamarin da ke buƙatar ɗaukan matakan gaggawa. A yunƙurinta na daƙile wannan matsala, ƙungiyar matasa ta Kaduna Youth Enlightenment Initiative Forum ta ɗauki ragamar wayar da kan matasa akan haɗarin shan miyagun ƙwayoyi da kuma samar musu da mafita ta hanyar mayar da su makarantu da wuraren koyon sana'o'i. Da yake jawabi yayin taron wayar da kan matasan da ƙungiyar ta shirya a Kaduna, jami'in hukumar hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ya bayyana matakan da ya kamata masu ruwa da tsaki su ɗauka domin daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa.
Ƙwayoyi da kayan maye su ne duka sinadaran da in an yi amfani da su za su haifar da illa ga jikin da ya yi amfani da su. Akwai nauyi mai yawa a kaina da ni da kai da ke da ku da kowa da kowa da yake wannan muhalli. Mu kula cewar lalle sauke nauyi a kanmu ba ƙaramin abu bane, ina nufin a darajarsa ba a nauyinsa ba. Allah baya ɗora wa rai sai abin da ran za ta iya. Da masu zama a cikin gari, wajibi ne mu san cewar da ni da kai da ke da ku a unguwar da muke zaune, akwai nauyi a kanmu na kula da 'ya'yanmu da 'ya'yan maƙwabtanmu don kar su faɗa tarkon ƙwaya.
Shi ma a nashi ɓangaren, Malam Tukur Abdulsalam da wasu daga cikin iyaye sun ja hankalin al'umma akan illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran kayan maye, sannan suka jinjina ma wannan ƙungiya bisa wannan aiki da ta ɗauka na kawo ci gaba a tsakanin al'umma.
Ni ina so in gaya maku, kamar yadda aka ce gidan kowa, kowane layi gaskiya, amma fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In dai ba ma ganin Allah akan abin da muke aikatawa, Allah yana ganin mu. Wallahi idan ba mu gyara kanmu da kanmu ba, Allah ya tanaji wuta, ya tanaji aljanna, kuma lalle ne sai mutum ya kasance cikin ɗayan.
Mu samu tun wuri shine ba mu samu ba sai yanzu. To Allah da ya kawo muku, Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma yara da ake hana wannan abun su tunani da cewa wannan abu da ake hana su fa alheri ne gare su. Dabar da su ne manyan gobe, in suka lalace to kaga gobe ba manya irin irin mu dai kaga tafiya miki.
Akwai yara na kusan guda biyu suna cikin wannan halin shaye-shayen. Zuwan wannan ƙungiya mai albarka da Allah subhanahu wa ta'ala haɗa da su, suka jajirce suka raba wannan yara da wannan shaye-shayen. Sai kuma akwai wata maƙociya na, ita ma akwai 'ya'yanta har da mata a ciki. Ita wannan ƙungiya mai albarka su suka jajirce suka raba wannan 'ya'yan da shaye-shaye. Akwai wanda suka sa shi yanzu haka yana aikin walda, akwai wanda suka ɗauke suka kai shi Fanteka yana aiki. Kuma 'yan matan da suke wannan abun, akwai wanda suka ɗauka suka sa ta koyan saƙa, akwai wanda suka sa ta a wajen koyan ɗinki. Kaga ba abin da zan ce wannan ƙungiya sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Tunda duk wata uwa ta gari ba za ta yi fahari da ɗanta ɗan shaye-shaye ba, amma za ta yi fahari da ɗanta ya kintsu yana neman abin kanshi. To alhamdulillah, sun samu haɗin kai 100% ga iyayen yara.
Wasu daga cikin matasan da ƙungiyar ta Kaduna Youth Enlightenment Initiative Forum ta samu nasarar kubutarwa daga wannan ɗabi'a sun bayyana nadamarsu da kuma yadda suka samu sauyi a rayuwarsu.
Da na kasance ina ɗaya daga cikin 'yan shaye-shayen nan, kuma ban taɓa sanin illan abun ba sai da na zo na daina, sakamakon zuwan wannan ƙungiya ta ƙoƙarin gyara mun rayuwa ta daidai gwargwado.
Ta wannan ƙungiya mu dai ta taimaka mana sosai, especially mu matasa da muke kan layi. Saboda yanzu za ka iya ganin wani matashin shi yana shaye-shaye, babu inda yake zuwa, dare kawai in ta yi fita ya sata da wasu abubuwa. To amma sun janyo mu a jiki sosai, sun nuna mana abin da muke yi ba mai ba hanya ba ne mai ɓullewa.
Kuma most especially dukansu ma ba wanda muka haɗa gida ko wani abu da shi, a'a, kawai dai zama ne na unguwa.
Gaskiya ba abin da za mu ce musu sai dai musu fatan alkhairi, saboda sun gyara mana rayuwar mu gaskiya, saboda mun samu ci gaba a rayuwa.
Gaskiya da rayuwa na baya, gaskiya na yi wahala sosai a cikin damuwa, amma dai gaskiya da na fara kuma irin na zo na daina haka, na ji daɗin rayuwa na sosai.
Ina ɗan yin abin da bai dace ba, wato ina ɗan shan kayan maye. Daga baya kuma suka jawo ni cikinsu, suka nuna min da hanya mai kyau, inda hanyar shaye-shayen ba mai ɓullewa ba ne.
A jawabinsu jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban ƙungiyar Bashir Sha'ibu Idris da shugaban kwamitin wayar da kan matasa kuma sarkin matasan unguwar Rimi Shamsuddin Bature sun bayyana makasudin fara wannan aiki, inda suka ce burinsu shine ceto rayuwar matasan tare da samar musu da kyakkyawar makoma.
Tun ba mu kai haka ba muna yarinta, lissafin mu kullum yana ba mu cewa ya za a yi waɗanda ba mu ba su zama irin yadda muke. Ba don komai ba sa muke kallon su haka, saboda yanayin yadda rayuwarsu take, kuma muna kallon barnan da hakan take haifarwa a matsayin su na waɗanda hankalinsu ba a jikinsu yake ba saboda sun yi shaye-shaye. To ni jawo hankalin da zan yi wa al'umma shine su al'umma dole sai mun zo mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, don hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, in ji Hausawa. Dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu da su domin ganin cewa mun gyara al'ummar mu da kanmu. Jawo hankalin da zan yi ma iyaye da shawaran da zan ba su shine su iyaye su sani amana ne Allah ya ba su na 'ya'yaye. Dole Allah zai tambaye su akan wannan amana da ya ba su. Kuma idan ba su riƙe hannu biyu sun yi abin da ya kamata ba, wannan amanan tana iya kai su ga halaka.
To alhamdulillah, kiran da zan yi ga matasa shine su sani cewa wannan abin da suka sa kawunansu a ciki abu ne mara kyau wanda illa ne gare su, ga al'umma gaba ɗaya. Dan ita shaye-shaye, daga lokacin da mutum ya shiga cikin shaye-shaye, tana taɓa komai na mutum da komai na al'umma. Duk abin da aka ce ɗan adam zai iya, zai iya. To kiran mu gare su, su guje mu wannan abin da suka sa kawunansu a ciki don su zama mutane na gari a alfahari da su ranar gobe kiyama. Al'umma shine al'umma su to mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don gudanar da wannan aiki. Don da ya gudanar da irin wannan aiki ba ya gudanar ma kansa ba ne shi kaɗai, ya gudanar ma al'umma ne da duniya ma baki ɗaya. Sannan wani abu ne kuma wanda idan ya gudanar akwai lada a ciki, ba gare shi ba, ga dukkan wanda ya samo ya tsiratar da shi daga cikin wannan harka da suka sa kansu.
A yayin da al'umma ke maraba da irin wannan ƙoƙari na kawo ci gaba tsakanin matasa, da dama na ganin cewa za a iya kawar da matsalan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yayin da masu ruwa da tsaki suka haɗa hannu domin ba da nasu gudunmuwar wajen wayar da kan matasa da kuma janyo su a jiki tare da nuna musu illan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A 'yan kwanakin nan bidiyon wani mutum ɗan ƙasar Philippines ya ɗauki hankalin jama'a a shafukan intanet. A cikin bidiyon, mutumin ya shafa super glue a leɓɓansa a matsayin wani ɓangare na wasan barkwanci, amma lamarin ya sauya zuwa wani abu na daban. Bidiyon da tashar talabijin na Badis TV ta yada a shafin Instagram ya nuna wani mutum zaune a cikin wani shago riƙe da robar super glue, kuma cikin wasa yana nuna kansa a na'urar kyamara. Yana shafa shi yana manne labban nasa, amma cikin daƙiƙa kaɗan mannewan ta kama fatin labbansa yadda yake so. Hakan ya tilasta mishi barin labban nashi a rufe. Labaran da muke ɗauke muku da su a wannan lokacin kenan, da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafin na Hausa Content Creator, sannan ku yi subscribing shafin, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu da ɗumi su da zarar mun ɗaura su. Sai an jima.